Tsarabar azumi rana ta shida. Assalamu alaikum ‘yan uwana mata, ina muku barka da wannan lokaci. To, yau ma dai tsaraba ce wacce ta shafi mata waɗanda suka buɗe. Tsaraba ce ta yanda za a haɗa maganin matsi. Mata da yawa suna koke da wannan matsala. Maza ma suna kokawa da wannan matsala, don da yawa wasu maza suke rabuwa da matansu sakamakon wannan matsala ta buɗewar gaba. To, tsakani da Allah, galibin maza, ko in ce dukkanin maza, babu namiji mai jin daɗin mu'amala da mace wacce jikinta ya buɗe, ma'ana ba a matse take ba. To amma ga mafita, kamar yadda kuka sani dai kullum da irin tsarabar da muke kawo muku, sadaka fi sabilillahi, ta yanda za ku iya gyara kanku domin gyara sunnar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To ‘yar uwa, masu wannan matsala ta buɗewar gaba, ku buɗe kunnuwanku tsaf ku ji hanyoyi da za ku nemo kayayyaki domin ku haɗa wannan maganin da za ku magance wa kanku wannan matsala, wato matsalar buɗewar gaba. Da farko dai kuna tare da ɗan uwanku Babangida Princess Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. To ‘yar uwa, da farko dai za a nemo ‘ya'yan geza. ‘Ya'yan geza sanannu ne. Idan kuka shiga kasuwa wurin masu sayar da kayayyaki haka, irin itatuwa haka da ganyaye da sauransu, idan aka ce ‘ya'yan geza, to in Allah ya so ya yarda za su ba ku. A nemo ‘ya'yan geza masu kyau. Idan aka nemo su, sai a nemo gabaruwa, bagaruwa. Wasu su ce gabaruwa, wasu su ce bagaruwa ko? To idan aka nemo dukansu, ana buƙatar su bushe sosai sosai. Idan suka bushe sosai, suka bushe, aka tsaftace su yanda an tabbata ba su da wata matsala, sai a zo a haɗe su wuri ɗaya. In aka haɗe su wuri ɗaya, za a zo a nemo alif, alim wanda ake sa ma ruwa ya kwanta. Ɗan tsito ake buƙata. In aka samu ɗan tsito, sai a jiƙa shi. In aka jiƙa shi da ruwa ya ɗan narke haka, in ya narke, to ruwan da aka jiƙa shi za a nemo ƙaro. Shi kuma ƙaron dafa shi za a yi. Idan aka dafa shi, ana ɗora shi a wuta zai narke ne. To ana buƙatar a ɗauko wannan ruwan da aka jiƙa alum, ba da yawa ba ruwan. In aka ɗauko su aka haɗe da wannan ƙaron, sai a ɗauko waɗannan garurrukan sai a zuba su a ciki. In aka zuba su a ciki, sai a haɗe. Idan bayan matsin akwai rashin taste haka, rashin daɗi, a samo ƙwallon mangwaro. Ƙwallon mangwaro wannan ɗan cikin nan a shanya shi, shi ma ya bushe, to garin shi, garin nashi shi ma a zuba shi a ciki. In Allah ya so ya yarda, da matsi da kuma ɗan ƙara wasu ‘yan sinadarai da za su sa namiji ya ji daɗin mace, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya so ya yarda, bijahi Rasulullahi za ki mana addu'a, za ki sa mana albarka. Don Allah, darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku yi ƙoƙari ku tura wannan saƙo zuwa ‘yan uwanku musulmi domin su ma za su ƙaru da wannan fatawa, saboda mata da yawa suna fama da wannan matsala da wannan lalura. Insha Allahu, in dai aka haɗa wannan aka ringa matsi da shi, bayan awa 1 haka ko minti 30 a wanke ruwan zafi, da yardar Allah an kai ƙarshen matsalar. Idan ma ana fama da matsalar irin warin gaba, to za a ringa tafasa su ne sai a ringa tsarki da su. Insha Allahu wannan matsala za ta wuce. 070 63 34 36 01 ko 070 62 89 68 89 ko 080 69 80 56 18. Kamar yadda kuka sani, muna sayar da magunguna kala-kala iri daban-daban, na nono, na matsi, na ɗuwawu, na infection, na mallaka, na farin jini, na karya sihiri, na ƙarfin maza, na sanyi, na basir da dai sauransu, na mai jego ko na gyaran amarya haka. Akwai dai abubuwa iri daban-daban da muka tanada domin 'yan uwa mata. Akwai irin na gashi ma, na rage tumbi haka ko na ƙara ƙiba da dai sauransu. Daga ɗan uwanku Babangida Abdullahi, Princess Naira, likitan mata, shahararren dafta mai share wa uwar gida, amarya, 'yan mata da zaurawa hawayensu.